Idan ya ƙara magana a ce to ke ji abin da ce, shin haka ne ko ya maki ƙage?
Akaramakallah.
In ta ce eh, haka nan dai ne. To yanzu ita za a ba magana ta ji tsoron Allah ta gyara. In ba haka nan ba ne, a ce to mai da magana ke ko kayi kanki. Kaza shi kai min kaza shi kai ce ƙarya kike ka taka doka kai ma shiru sa'ad da kana magana ba kai magana ba.
Gaskiya.
A hana shi magana tsit sai ta ƙare jawabin. In dai da gaske take, in ka kalli mijin nan sai ka samu abu biyu ko ɗaya cikin biyu. Na farko da jikin shi sanyi in ɗana.
Gaskiya ne, haka take ba.
In ƙage mata ta warware da jin maganar ta ka san mai gaskiya ce, in kana hankali ne kai mai alƙalanci za ka jikin shi ya sanyi. Na biyu za ka shina zuwa. A'a, ai maɗan gaskiya take ce.
Mai cizon ƙarfe.
Sai ka shina zuwa. Kai abin da kace ta ce ƙarya ne. Yaya ka gani? Sai shiru ce to ka ji tsoron Allah wani. Ashe kuskure ne mata da miji wani rikici shi faru, miji shi zo shi ce mata ta yi mai kaza, ta yi mai kaza, ka ce sakata, wallahi ka saba ma Allah.
Gaskiya.
Baki bai ɓata mai shi. Wanda za a ba da maganan nan ta yi kaza, ta yi kaza, a bari har in tana nan duk abin da zai gani, kuma in tana nan wasu maganganu kuwa so shi yi su ba su ruwa dan shana faɗin tana ƙaryatawa.
Gaskiya.
To wanda san hukunci daga nan ya san abin da ake nufi. In ita ce ba ta da gaskiya, a ja kunnen ta ga wakilin ta gaban shi. In shi ne bai da gaskiya, a ja kunnen shi. Haka mata ta zo ta ce mijinta bai ba ta abinci, bai mata tuha, kullum duka ɗaya ka ce kawai ɗan tsaya ina amfanin shi kakkai haka. In yana nan ta biya magana, ya yi min kaza, ya yi min kaza, ya yi min kaza, sai ta ƙare. A ce to daga nan ki shiru sai an da nake magana, kai ka ji abin ta ce eh na jiya. Haka ne? Eh haka ne. Haba matsayinka na namiji, abinci kai ya kamata ka ba da, tufa kai ya kamata ka sayi, komi naka ne an ɗora maka a wuya, dan me za ka yi mata wannan aikin? Ka ji tsoron Allah. Malam wallahi in aradu islahan
يوفق الله بينهما.
In dai ana son a gyara daga nan wannan aure ya gyaru. Amma ya zo ya gaya maka ta sakata ka saba ma Allah. Ko wata kuma ta zo ta ga abubuwan da ta gara magayi ba shi nan, ka ce kai wannan ai dinka da hankuri na, ka saba ma Allah. Ba a yi haka ne. Ba saurare.
Muna ji malam.
Ba ƙaramin haɗari ne ba mutum ya zo ya kama ɓannan matar shi ka yanke hukunci ba tare tana nan ba. Ana son ai hukunci tsakanin mutum biyu, in ɗaya ya yi magana kafin shi magana aikin na saurare, in ya ƙare a ba wancan dama ya kare kai ne. Kai mai alƙalanci in mai hankali ne kana gane mai gaskiya da mara gaskiya. Allah sa mu ƙara ganewa. Sai ya ce mai Yusuf ne.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Wannan bawan Allah yadda ya yanka wanga hukunci sai ya zo daidai, sai an ka ga rigar nan ta Yusuf ta ko tsage ta baya. Kenan shi na gudun kanshi ne sai ta damƙe shi sai riga ta twale. Sai ya ce Yusuf kamar yana nan tsaye, ga jama'an nan tsaye, ga matan nan. Ya ce Yusuf, abin da nake so a arid an haza, kamar da wani abin ba koyi ba. To jama'a shi ake so ko mace ko namiji duk matsayin mutum da rashin matsayi ne, in dai an zalunce shi an ka bibiya magana shi gaskiya a ba shi hankuri.
Gaskiya.
Ba a bugun mutum a hana shi kuka, ina fata kun gane.
Ƙwarai.
Tun da ya fi gaskiya a ba shi haƙuri. Yusuf a arid an haza, ka kau da kanka daga wannan magana, ma'ana bari ma tunanin ka taɓa ta magana. Sai ya juyo wajen ɗan uwar tashi, Sai ya ce ma ƴar uwarshi, wastaghfiri li zambiki, ke kuma ki nemi gafara daga wanga zunubi naki. Kai ne ashe kai mutum sharrin abin da bai yi ba zunubi ne.
Ƙwarai.
Innaki, lalle ke, in ji ɗan uwarga, kaga bai rigi ɗan uwancin ba. Me yasa gaba Allah? Dan haka ana son duk mai yanke hukunci. Bayan ce maka ne ina da buƙatar alƙalanci kamar la ilaha ba irin wani wato ba kai wanda in dai ni zo zauna kujerar nan, ba wai kana bari bari ko buhulla ce ba, dariya ma wallahi ba na kura. In shari'a ta kaka, gaskiya ka ta hidda ka.
Gaskiya.
In baka da gaskiya ba dai mun ta ciki guda ko tuba shi naka, wallahi ko hakura ba gani. Wannan shine gaskiyar magana. Da kaga alƙali ya hau kujerar nan, ɗayan bisa an yi guda, ko dai ya sauka musulmi ko ya sauka kafiri.
Ƙwarai.
Duk duniyan nan an ka zo an ka baka cin hanci, tambayi wanda baka shin kaban ne ko da wata manufa? A'a, mun baka dai ne. To ga Allah saka alheri. Amma wallahi in baka da gaskiya an ka karanta shari'a za ka sha mamaki. In dai baka da gaskiya, wallahi in ɗauri ya kai zan ce ɗaure ka. Wancan abun ba roƙe ka ba. An gane? Duk matsayin mutum inda an ce shari'a ta musulunci, musamman a ce shari'a ta musulunci kuma littafin Allah shine abin hukunci kamar yadda Allah ya da shi. Ka san babanka da ya aihe ka, in ya zo shari'a da matsayin shi, wallahi an ka karanta shari'a kaga an kare babanka, matsayin ka na alƙali kana wani mutum zina a rushe wannan shari'a, wallahi sai Allah ya rusa ka.
Gaskiya.
In kana iya tun ba a zo ba, ba babanka magana tsohon kun hankuri wannan abu in kun ka zo ba ta kyau. Wannan shi ne gaskiyar magana. Amma dan an wancan ka da mutum ko wata nasaba ta ka da shi ko wata abu ta ƙarshe, in ya zo kai ka san da sanin tabbas bai da gaskiya, kuma kai ta rufa rufa, kai ta rufa mishi asiri, sai shari'ar nan ta rage ce, wallahi ta gobe kiyama tana jiran.
Gaskiya ne.
Gaban Allah ta yi sabuwa. Da haka ina jan kunnuwan ku, ina jan kunnuwan ko mata da miji, ko aboki da aboki, ko makwabci da makwabci, wani ya kama ɓanna ɗaya, in ba ka san ka shiga wuta, kakka yadda sai in ka gani zai ka.
Gaskiya.
Jita jita yana rusa musuluncin musulmi gaba ɗaya. Ko ni za ka yi ka tsaya kan gaskiya, sai da Allah ce wala ya jira man lakum shana'an qawmi.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Allah ya ce kakka yarda ɗin ƙin da kake ma wani maƙiyi naka a zo wurin shari'a shi ne mai gaskiya, wannan shari'ar da za a yi zan kana ƙiyayyar shi, ƙiyayyar da haka shi ta ɗauke ka, yana da gaskiya ka ƙare shi, ka ba wancan abokin shari'a gaskiya, ka yi adalci. Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa shi yin adalci aqrabu lit-taqwa, shi ne mafi zama kusa a ce wannan mai tsoron Allah ne.
Gaskiya.
Da haka wurare da yawa akwai Ma'ida, akwai Nisa'i, duk suna kawo cewa in dai shari'a ta zo kan shari'a, kai mai shaida ne, duk irin matsayinka da mutum, to gaske shi ta hidda shi.
Gaskiya ne.
Ba sani ba sabo, in dai kana matsayin mai shari'a kuma ta Allah, to ba sani ba sabo.
Gaskiya ne.
Ba zancen kubbasaka, ba zancen wani kanina ne, ba zancen wani magajina ne, a gaskiya ka ta hidda ka.
Gaskiya.
Ta haka ba san manya-manyan na ba a son wata wasa ta zage har ya zamanto mutane su zamanto duk wanda hake wasa da shi wata ran zai rama ko za ka ga magana ce ba gaskiya ne ba.
Gaskiya.
Zancen wasa bai taso ba. Alƙali da ya hau kujerar nan, wallahi inda ka zo nan gaban shi, ɗayan biyu ne: gaskiyarka ta hidda ka, rashin gaskiyarka a dakatar da kai.
Shi kenan ba. Wannan shi ne gaskiyar magana. Kuma in ana haka Allah zai kama muku duk abin da shige duhu, sai Allah ya ga muku shi waje. Amma yau mutum ga zakwa ce mata ta aika ji abin da ta yi mini, ta ce min mutunci da yana da hankuri na. Aka ce kai wani in ba kai ba da abu ai in na da sakin ta. To ka saba ma Allah. Ko ita kuma ta ce ai walakantin da shi min ni dai ga iya zama da shi. Ce haba mun san kewa ai babanki ne gaba ki magana da tun tuni mai kira da wani mara gaci. Ka saba ma Allah. Allah yana son ai adalci. Duk abin da za ka yanke hukunci tsakanin mutum biyu, in ɗan yi magana kakka yanke hukunci sai ka saurara ma ɗan shi ma haka ne ko ba haka ba ne. Sai ce in nake lalle ke kunti kin kasance wanga ƙazafi da ke mishi min al-khati'ina, kina daga cikin masu gangance. Ku lura da khata'a da khati'a. Wanga ganganci ba kuskure ba. Kuskure za ka samu tsa'un yana da fataha, ganganci tsa'un yana da kisra. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, fataha za ka samu. In nake lalle ke da kimma Yusufa wanga magana wanga sharri, kunti kin kasance min al-khati'ina, daga cikin masu ganganci. Ka san ganganci ta tabbatar da ita ta tsara abunta, sai ta ce shi ne mota, kuma tana da hankalin kawo, ba ganganci ne ba a? To kaga wannan ganganci ne ya fi gaban kuskure. Amma bari ka ji abin da ta kaya, saboda ita ma in ka duba ba jahila ba ce, kuma rashin cewa ba jahila ba ce ma'ilmanciya ce. Ga maganan nan gaba. Muna
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتيها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
Barakallahu fika, Allah ji kan tsohi, Allah ji kan magabata. Wannan tabbo ga haji ga a duniya ta nade da an ce cikin ka ce ga abin da an kai, mutum guda ya zo ya ba da wannan magana, an yi kaza, an yi kaza, na biyu ya jiya, na uku ya jiya, har ka taɓa ci. Shi sa haka nan wani shi na tafiya amma kamar yau yake bai da wando, alhali ba kan gaskiya ba, saboda ƙin biyo hanyar gaskiya. Yanzu matan gari Allah ce wa ƙala niswatun fil madinati, matan cikin garin, waccan magana da sun kaji an ce lalle ita ta neme shi, tunda kuma matsayin ɗan gidansu ne, an ce ɗan gida ba wanda an ka aifa nan ba, wanda ana isa ka aiki cikin gida aikace aikace hidindimu. Sai matan gari suna ta imra'atul aziz, matar sarki, turawi da fadaha, ta ne da ɗan aikinta. Jama'a kuna ji, an nafsi da kai. Kada haƙiƙa ita wannan mata shaghafaha hubban, so ya riga rufe ta. Dan malam so shi ne wani mai zane da ya zana cikin takarda ya ce innal muhibbu fil uzal wa fis sama. Masoyi ka zo haka mutum ɗannan masoyi yanda ka san kana magana da kurma ne bai nan ganin ka. Ai mutum ba mutumin ƙwarai ba ne, kaza kaza, ba dai na fushi ba, yanda ka san kana kuma magana. An gane ƙarshen gaba ta kai ce kan gaba shi kai ga ɓata wannan masoyin nashi, haushi kike nan gaba shi. Gaskiya ana ganewa. So ya riga rufe zuciyarta, ba ta umarna makanta komi gaba da wannan bawan Allah. Inna sun ka ce lalle mu lanaraha muna ganin ta fi dalalin mubinin, a cikin bata bayyane. Kamar yanzu a ce maka in wani abu da an ka cikin ka ce Allah ya tsare. Duk inda ka samu mace biyu ko uku ko huɗu ko da hadda maza sun ɗauki wannan ragaita yanzu hadda maza sai wanda Allah ya tsare.
Da ka samu mace biyu wuri guda suna tsaye ko uku an game kai, magana nan ta aka nana ta yi kun babu tabbas ba. Inna lanaraha fi dalalin mubin. Kamar ɗan mutanen ka na hali yanzu an gami mata suka ji an ce kawai ta tambaye. In ba ta tambaye ta daga ko ta aikin ka zaka nema. An gane? To bari mu ji abin da ke kuma gaba.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا.
Me ta ce ma Yusuf?
وقالت اخرج عليهن.
Me ya faru?
فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Allah ɗaya. Falamma lokacin da ita wannan mata ta ji gudan gari, gari ya ɗauki da ni kawai yanzu magana ta ake sami bi makari hinna, sai ta ji irin wani kulle-kullen da mata suke nan suna ta yi da mata mata suna. Arsalat ilaihinna, sai ta aika ga matan garin nan. Wa a'tadat lahunna muttaka'an, sai ta yi musu tattalin abun yanka. In ka ce nama ne ba hujja, in ka ce kankana ba hujja, kai dai abun za a yanka a ci. Wa atat, kuma sai tabba kulla wahidatin min hunna, kowace ɗai daga cikin matan nan sikinan yuka. Dama ita ma abin ta tsara ba na ilimi ne. Kowace mace da ta zo, to mata shugaba ta gayyaci matan gari ba ga tsayawa. Kowace annan wancan amshi ga yuka, ke ma wancan ga yuka, ko ma wancan ga yuka, duka sai da kowa samu.
Ta roƙa ke ne. Gaskiya. Gaskiya.
Wa qalat, in ka san karo magana, sai ta ce Yusuf ukhruj alaihinna, fito ta gaban matan nan, shine ta kansu, fito gaban su ka wuce. Falamma ra'aynahu, sanda matan nan sun kaga Yusuf ya zo ya wuce gaba gare su, akbarnahu, sun ka girmama shi. Kai wannan abin da suke nan suna yanka, suna nan suna tsira mai ido su gaban yau. Wa qata'ana aydiyahunna, suna yayyanke hannuwansu. Tana yanka abin da take yanka ta sai da bakan harsan ta gidis. La ilaha illallah. Ana ganewa jama'a. Tana cikin yanka, ashe hankalinta duka ya koma wajen Yusuf, kallon shi kawai take. Wani iko Allah. Ta yanka abun ga ashe da sannan yuka na bisa hannu ko harsa sai ka ji gidis. Saboda irin tsananin martabar da Allah ba shi ta kyawu da shiga rayuwa. Wa kullu, sai matan garin sun ce hashi, tsarki ya tabbata lillahi ga Allah, ma hada basaran, wannan ba mutum ba ne. In haza, wannan bai zama to illa malakun, mala'ika ne, kuma ko cikin mala'ikun karimun, manya manya mala'iku.
Jama'a.
Ko ita maza da suke sai ta ce min.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه.
Haka yake.
ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
To ita wadda mata yanzu buƙata ta biya. Kaga ce ku can da aka yi mata cikin gari ranar ƙarshen abun ya zo. Abun da sani ce muku aiki ne na ilimi, inda ba ma ilmanta ba ce sai ta arhauka.
Ƙwarai.
Tunda duk hanyar ta biyo da ka kan gama ta biyu uku huɗu ana kallon ka, magana ce aka nan gari.
Ba ta Ce ga ta nan wata yi.
Dole haka ta rame.
Allahu Akbar.
An gane duk irin zaman da Yusuf alaihi salamu ya cikin gidanta ba, kaga sai wannan lokacin sun neme shi. Qalat, sai ta ce Fa zalikunna allazi, to wannan shine wanda lumtunnani fihi, kuke zargi na cikin sha'ani na ne mishi. Ga ku rana guda kuna ku yanke hannu ko ku ne.
Shi ce kuma kowa sai ya tai da yankan hannu gida.
Duk daɗewar da ya ba wanda ya ji ta in ba wannan lokacin ba, amma su rana guda sun ga gan shi, ga shi ana jini ya yawa ga hannu.
Sun ce mala'ika. Allah ku ce kowa tai da bandeji gida.
Allahu akbar. To kuma ƙarin bayani, kar a ce wai saboda shi ne yanke yanke hannuwan ganin ɗan adam, a wannan tun zamanin Annabi Adam yake, shi halitta ne ga Allah.
Kowa kuma na daban, ba da wanda.
Kowa da bayan yake ne.
Ba zuwa irin na wani kan.
Shi yasa in za ka karta ga an dangwala yatsun za ka ɗan ku miliyan ne, wallahi naka zane yatsa daban yake da kowa.
Duniya ma, duniya wani bai
An gane da kyau.
Lahar.
Sai ta ce to saboda haka walaƙad haƙiƙa yanzu ba ɓoye-ɓoye, rawattuhu an nafsihi, na cizgo masa da kansa, fasta a sama amma sai ki ma'ana shi ne kariya. Wal in lam yaf'al, kai ban bari ba, idan ba aikata ma abin da amuru ni umurce shi yayi ba, la yusjananna, sai an ɗaure shi ko su zai wala yakuna min as-sagirin, kuma ya kasance da cikin kaskantattu wanda cikin hannu mai annashi sai dai abin da an kai da shi. To me ya ce?
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
Na'am.
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Ƙala, sai Annabi Yusuf ya ce rabbi Allah roƙon da nake a cikin wannan ɗauri da an ka ce za a yi min in ba aikata wancan abu ba, a habbi ilayya, ya fi soyuwa zuwa gare ni, ya fi soyuwa gare ni, na fi son shi mimma yad'una ni ilaihi, fiye da abin suke kira na zuwa gare shi in kan aikata. Wa illa tasrif anni kaidahunna ka Annabi Yusuf ya ji darasa ma.
Gaskiya ne.
Saboda haka wata ɗaukaka fitina ce, wata ɗaukaka fitina ce.
Gaskiya ne.
A Kuma irin wannan mutum in ka diba a tarihance yana gama maƙe maza.
Haka za mu juriya.
Gaskiya ne.
Alhaji Mana Idrisu, ai an karanta tarihin ko wanda an kace duk gurin matan gari ba ka jin labarin sai su ba mace ma ko mijinta magana ce ta kai ba ka yi su ba, amma ba aya ba tarihi ce yawwa.
Allah ya saka.
Tura ko biri ya yi kama da mutum. Kayan amarya ka wanda kuna soyayya sosai, ka ga duk duniya ba wanda ke so kamar kai. Ba yanke hannu ba. Sai ga wani bawan Allah wanda yake shi ma samari ne son ka ji duk hira magana ce ke kawo. Aka ce ke tsaye na tsohon ke na tsakanin ku. Haka ne ko ba haka ba?
Haka take malam, ba ja.
Ya saboda duk lokacin da kake ganin komi
Allahu akbar.
Komi juriyarka, komi juriyarka, in dai ka ba da yusi ba ne, kai ji matarka na ka maka zancen wani zagege, sai ka bincike ta.
Gaskiya.
Me tsakanin ku da shi? Ki da kuke ce da wani wani. To kaga wannan mutum dole kai ma kai shakka shi, sai dai kai bincike. To duk gaba ɗaya matan wadda ta yanke hannunta kan wannan bawan Allah, kana ganin in shi na yawo cikin gida a ganin sani. Wace mace take sauraron mijinta lokacin? Tun da ganin suke maza nasu duk sun kuma kamar birrai. Haka ne ko ba haka ba?
Haka take malam.
Allah kan mu mai kyau.
Amin.
Annabi Yusuf ya ce wa illa tasrif anni da hunna, Allah idan baka karkatar da wannan kulle-kullen da mata suke muni ba, asbu ilaihinna, sai sun rinjaye da na zubu na yi Abin sun kira zuwa gare shi. Wa akun da na yi kuma zan kasancewa min aljahilina a cikin jahilai.
Shi mazanaci jahili.
Tare da gaske ma. Muhammadu Rasulullahi. Sai Allah ya ce mu.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Dan haka malam, roƙon Allah wajibi ne.
Gaskiya.
Kuma roƙon Allah gaskiya ne, kuma roƙon Allah jam.
Gaskiya.
Duk wanda bai roƙon Allah, to bai san martaba Allah ba.
Ƙwarai ma.
Duk abin da ya dame ka, mai da al'amarin ka wajen Allah. Ka roƙi Allah lokacin da ka roƙe shi nan, kaga da bai angaje, bai kwana, yana nan ganga gare ka dab.
Gaskiya ne.
Fiye da yadda kake zato.
Ƙwarai ma.
Fastajaba lahu rabbuhu. Sai mai renonsa ya karɓa masa wannan addu'ar, bai kai ga matan ba, fasarafa anhu kaidahunna, sai Allah ya karkatar da shi daga wannan kulle-kullen da mata suke yi. Innahu, shi Allah duk lokacin da ka roƙe shi kowane al'amari ne, huwa sami'u, Allah shi mai ji ne, al'alim, kuma shi ne masanin halin da sa ka roƙe shi.
Gaskiya ne.
Da haka duk wanda ya raba ka da roƙon Allah, ya raba ka da Allah.
Ƙwarai.
Roƙon Allah wajibi ne. Duk wanda bai roƙon Allah yana da nisa ga Allah.
Gaskiya.
Baka ji sai da yake fa iza faragta fansab.
وإلى ربك فارغب.
Duk abin da ka ƙare na ibada, sallah ce, karatun Qur'ani ne, wani abin da ya kamanto ne, duka in dai abu ne wanda zan na kusanta Allah, ka kai ku zub ka tashi in ka kare, a'a, fansab, ka kahu ila rabbika farghab.
Gaskiya.
Abin da yake so wajen Allah, iko ɗaya za ka samu.
Insha Allah.
Wanda kai assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka guzur ka kukkura sa takalmi kai gaba. Ba ka buƙata komai ga Allah.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Kun Allah ce annabi ga mai al'ummar duniya, ma ya'ba'u bikum rabbi, mai renona Allah ya ce in gaya muku, ya ku bayin Allah, duk damuwar da kun ka shiga, da wahalhalun da kun ka shiga, da rikice-rikicen da kun ka shiga, ba ruwan Allah da ku, laula du'a'ukum, in ba don addu'a ku ba. Wa faɗi haka?
Allah.
To ba san kana roƙon Allah ka rafa shi. Ita yi. Ka ce kai jama'a, tun bara ɗai ina tai, ba ma ina yi, har yanzu na kasa ganin canji. Ai haƙuri, Allah yana jin ka wallahi.
Gaskiya ne.
Kuma radda duk addu'a da kake, ka yi ta cikin sauƙi. Jama'a, kun san sauƙi? Kana lafiya lau, ba wani problem, ba wani rikici, ba wani abu, ka matsa da addu'a. Malam, ba ka sanin Allah gaskiya ne, sai da tsanani ya zo, kowa na wayo wayo, ran nan za ka ga wurin addu'a.
Gaskiya ne.
Ku riƙe wannan da kyau. Ka san wani adam bai tashi roƙon Allah sai sa'ad da ga an yi mashi dim. Ha? To tun kana lafiya lau, kai ta roƙon Allah malam. Ko menene ita zama mafita. Wallahi radda an kama ƙofa rago, ko ta wani hali sai Allah maka mafita.
Gaskiya.
Da kana kwanci bisa masala ka sa raga ba, duk ka bata hira da yau. Tashi! Karanta ne.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Summa sa'annan can da wannan ta bayyana, Allah ce ba da lahum, sai bayyana gare su, min ba'd ma ra'awul ayati, bayan da sun ga dalilai ƙarara. La yasjununnahu, lalle za a daure shi, hatta hina, har tsawon lokaci. Kaga wannan shi na ta ganin har ila yanzu. Allah ya tsare, Allah ya kare. Ko accident, ko abin da ya kamanci wannan, kaga mutumin da ko da an ce gashi ka kashe wasu mutum, amma fa ba da gangan ba, a kuskure, to dole na a kama ka adana ka don gudun abin da zai biyo baya ga ɗan uwan shi. Ku dubi ayat da kyau. In ba da an ka ɗaure shi ba, na yake da ban cikin gari?
Gaskiya ne.
Fitina babba malam.
Da mai da ta yi.
Amma da ya kasance an ɓoye shi, duk namijin da ya tambaya na shi kiyama ce ka Aisha kusa ce to a adana shi.
Allahu Akbar.
Da in shi na waje, Ba ka burge mata kuma Allah. Allah shi na ayi Allah shi na Allah.
Gaskiya ne.
Matuƙa shi na waje ga mata kuma baka daraja. Ha?
Na ga 'yan mata.
Ai an ce mutum yana ta gane malam. Ga shi yankan wani abu suke yi na ci na rayuwa, amma duk wanda take da ta gan shi gabanta sai ga ta ba ya tsaka kyaf.
Sai jini.
Dole a tare da shi gida. Karanta min.
وأدخل معه السجن فتيان.
In ji Allah.
قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا.
Na farko kenan.
وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه.
Dan haka.
نبئنا بتاويله.
Mu kam.
إنا نراك من المحسنين.
Allah ya ce wa dakhala ma'ahu sijina fatayani, sai samari guda biyu sun ka shiga tare da Yusuf cikin wannan gidan kurkuku. Qala ahaduhuma, sai ɗayansu ya ce wa Annabi Yusuf, inni lalle ni arani na ga kaina a asiru kamran, ina matsagiya. Wa qala al-akhar, shi ko wancan nabi ya ce inni arani lalle ni ko na ga kaina ahmilu fawqa ra'si khubzan, ina ɗauke da waina saman kaina. Ta'kulu tayru minhu, tsuntsu kuma yana ci daga cikin wannan wainar. Nabbi'ina bi ta'wilihi, ka ba mu labari da fassarar shi Yusuf. Inna naraka, domin muna ganin ka minal muhsinina, daga cikin masu kyautatawa.
Gaskiya ne.
Kamar yanzu ana balaguro cikin mota da an ga wannan sabo da kafa da tashi da zalika ta hadisi. Lokacin sallah an sauka an diba wannan tankiyo wannan wando sai ƙasa ta ce kai muna ganin wannan almajiri ba mu sallah. Da su suna ganin su haka nan suka ce inna lanaraka, lalle inna naraka muna ganin ka minal muhsinin, daga cikin masu kyautatawa. Da haka muna son fassara wannan malikin sai ce musu ne.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. ذلكما مما علمني ربي.
Inni
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Ƙara sai Annabi Yusuf ya ce la ya'tikuma ta'amun, abinci ba zai taɓa zo muku ba turzaqanihi da za a azurta ku da shi, illa na ba'tukuma bi ta'awilihi, sai na ba ku labari da fasar shi, qabla an ya'tiyakuma, tun kafin bai zo muku ba. Zalikumah wancanan kun ni ga muku ba ra'ayin kaina ba ne, mimma allamani rabbi, yana daga cikin mahaliccina ya sanar da ni. Inni lalle ni, in ji Annabi Yusuf, taraktu, na bar millata qaumin, aqidan mutanen da la yu'minuna billahi, ba su imani da Allah ba, wa hum su bil akhirati, game da lahira, hum su kafirun, kafirai ne.
Ƙwarai.
Ana ganewa?
Gane.
To sai ce mutum gaba kuma.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Kana lana.
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
In ji Allah. Annabi Yusuf ya ce to don haka tun da na bar aƙida, ba ni aƙidar waɗanda su ba su yarda da Allah ba kuma game da lahira kafirai ne. Wata ba'atu, kawai yanzu na bi Millata aba'i, aqida iyayena, Ibrahim, Annabi Ibrahim, wa Ishaq, da Annabi Ishaq, wa Yaqub, da Annabi Yaqub. Dan haka ma kana lana, bai kasancewa gare mu, an nushrika billahi, a ce mun yi tarayya da Allah, min shay'in, na kuma ƙarshe don magana a aiki.
Allahu akbar.
Jama'a kuna ji?
Muna ji malam.
Wa ga haka?
Annabi Yusuf.
Ya zama to abin koyi gare mu.
Gaskiya ne.
Ko abu za a yi na fatanci, kuna saurari yara masu rabo, ya kasance a cire cawo a ce kai ɗan gidan wani a koya shi wannan Ga Allah ubanka ba ji daɗi ba.
Gaskiya. Ƙwarai malam.
Ha?
Ba ka.
Shi yasa addu'ar da ya kamata mu dace da ita, ko mu nace ko mu dage, tana can suratul Qur'ani, wadda mutanen kirki suke irin wannan addu'a: rabbana hab lana min azwajina
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
waj'alna Rabbana hab lana min azwajina, Allah ka ba mu daga matanmu, in ma matan ne su ce Allah ka ba mu daga mazanmu, wa zurriyatina, da zuriyarmu, qurrata a'yunin, sanyin ido. Mata sanyin ido, jama'a kun san mata kashi biyu ne: akwai matar sanyin ido, akwai matar zahin ido. Haka ɗa ma akwai ɗan zahin ido, akwai ɗan sanyin ido. Matar zahin ido, Allah shi kare mu ita. Matar sanyin ido ita ce ko da kasuwa ta yi duhu ka zo husace, ka san kalmomin da take gaya maka sai ka huce.
La ilaha illallah. Gaskiya.
Ka ji matar sanyin ido a shi.
Gaskiya. Hamsu.
Matar zahin ido, ko da ka hita ta tambaya kuɗin sabini ba kwanda ko kwabo ba, kafin ka zo tana bakin zaure. Ka ashe hita kai baka ban kuɗin ba, ka san ko akwai wanki garan can ba ko daɗi ba, nan kuma ta yi maka.
Bakan magana.
To zahin ido kenan. Ɗan zahin an sanyin ido, abu za a yi ko cikin karce ne a ƙadarce, ko da tare da shi an kai abun, sai an samu hausa kai a samu ɗan wani shi wannan ake kawo.
Akbar.
Ku bar shi ba ji daɗi ba.
Lafiya.
Ɗan zahin ido, ko da ba da shi an kai ba, za a ce ɗan wannan iya yin shi. To mu roƙi Allah shi ba mu ɗiyan sanyin ido, Allah shi ba mu matan sanyin ido.
Amin malam. Saka da alkhairi.
Ya zama to a samu shaida ta ƙwarai.
Ƙwarai malam.
Zalik, in ji malami na malam sai mana mai ruba ce an saka shi wancan min fadlillahi alaina, yana daga falalar da Allah ya akan mu, ya zama to abu na shirka gidanmu ba a yin shi. An gane? Wa alal nasi, haka nan kuma yayi wannan baiwa akan waɗansu mutane, walakin na aksara nasi, amma mutanen ba mafi yawansu, la yashkuruna, ba su gode ma Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a ana ji?
Muna ji malam.
Ta haka duk al'amari malam ka sa shi gaba, in ka sa shi gaba ka biyo baya, Allah shi ma ruwa shi ma tsaki.
Gaskiya.
Addu'a ba ƙaramar abu ce ba malam.
Gaskiya.
Kuma cikin addu'an nan in Allah ya karɓa, ko da cikin ɗiyanka ba a samu ba, cikin jikokinka malam, inda kana da sai ka sha mamaki.
Allahu akbar. Gaskiya.
Cikin ɗiyan ma za a samu ma.
A Ko bayan ɗiyanka ko bayan ka, cikin jikokinka sai an samu tsirrai malam.
Allah ba ya saba alƙawari.
Na ƙwarai.
Na kirki.
Gaskiya.
Wanda ke shafe maka wancan baƙin cikin ɗiyan sun ka samu ka. Kai dai ka san cikin masu kyautatawa. Wa kazalika najzil muhsinin. In dai kai mutum tawa ne, insha Allah in baka samu a kusa ba, san alis za ka samu ko da bayan ka ne. Dan shi Allah ya gada ya gaje gara ma yake.
Ƙwarai.
Domin yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Kana samun mutunan ƙwarai ya fi iya iska. Haka ne ko ba haka ba?
Haka take.
Ana samun mugun tsoho ya fi iya tatattu ko ana buƙatar su.
Ƙwarai.
Allah na haka. Da haka kullum ka diba malam, in ka ɗauki tarihin salsala can can kakin ne kamakun da sauransu, yau a ce irin kamakunan mu na can da a ce ai ga jikan ka ko ɗan jikan ka ga sai shina kira da littafin Allah sauna ce ƙarya ne.
Gaskiya.
To wanda san kuma saboda dutse Sai baka akuya. Ha?
Gaskiya ne.
Da haka wani tsawon rayuwa arziki ne malam.
Gaskiya ne.
Wani tsawon rayuwa arziki ne. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu.
Lokaci ya Lokaci ya yi.
Sai ya ce na alamu.
يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Na'am.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم.
In ji Allah. Alhali.
أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Ƙarshen lamari.
إن الحكم إلا لله. أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
ذلك.
ذلك الدين القيم.
Amma kash.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ji kan tsoho. Allah ji kan marigayi.
Ne malam.
Sai daga nan ya ce ya sahibai sijin, ya ku abokanin kurkuku. A shin arbabun mutafarriquna khairun, masu ba da doka kala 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 kala, wancan ya ce ika ga wancan ya ce i wancan, wancan ya ce i wancan, kowa shi ɗaya shi su sun tafi, amillahul wahidul qahhar, ko Allah marin jayi shi kadai ya kamata ya ba doka?
Ne malam.
Hmm?
Allah ne malam.
Bari maganin masu gumaka kai dawo gida.
Suke.
Kadiba ta daga nan a kusa. In sallah kake aka ce sallah asuba ne, in baka samu raka'a ta alfajir ba, aka ce ka san masu dokokin daban-daban ne, in baka same ta ba to an sallame ba za ka yi ta ba sai rana ta ko. Malami na gaba ce ƙarya ne, da an sallame kawai ka shika wuta. Shi ko Allah ya ce duka wannan kwandon ɗanin dai fitin.
Ƙwarai.
Nawa ya fi?
Na Allah.
To a san Allah ba.
Suke.
An gane da kyau. Saboda haka ma ta abuduna ba komai kuke taɓa shi ba min dunihi in dai ba Allah ba ne, illa face asma'an sunaye ne kawai, sammaitumuha antum, kun ka ambace su ku da kanku wa aba'ukum da ubannanku.
Amma.
Shi littafin hukunci nawa ne?
Guda.
Ni sunan shi?
Qur'ani.
To kirganin sauran ko dubu nawa ne? Allah ya samu suna ko ku sun sa
Su suka sa abun su ba.
Haba malam, ga abu kusa kan ɗauka kai ce nesa. A? To sai Allah ya ce daga nan Annabi Yusuf ana bayani sai ce ma anzalallahu biha min sultanin, Allah bai saukar da wata hujja ba game da waɗannan abubuwa da kun ka sa masu suna. Ina da hukum, babu wani hukunci in dai aiko a bari ne illa lillahi, sai dai Allah kadai.
Gaskiya ne.
Ba wani wancan mustahabbi ne, mandubi ne, sunna ne, a'a a'a, nan Allah in ya ce kai ba kai ba, wallahi ga wasa da kai ko na ka zai.
Ƙwarai.
In ka san mutum in ka yi shi ana so da mustahabbi ne, in ba kai babu komai. Na Allah ba ma ba Allah mu wala dan Allah ce ai kawai da kun bace baka ba ba wani ai ku ya ce kai ka kiya ba dai ce ai ba in kana suka kai amara ai amara Allah.
Ƙwarai haka take malam.
Allah ya yi umarni Allah ta abudu ka ta kowa illa iyahu sai dan shi. In ya ce ayi kana ganin aya, in ya ce a bari kana ganin aya. Zalika dinul qayyim, wancan bautar Allah kadai ba tare da shirka ba shine addinin tsayayye, duk wanda ba shi ba kwanta shi kai.
Ƙwarai malam.
Walakin aksaran nasu, sai dai ka san mafi yawan mutanen duniya, in ka kasa mutum 1000, mutum 999 la ya alamun jahilai ne.
Kare mu da su.
Amma to alhamdulillah, Allah mai lokaci yayi, sai kuma gobe Allah ya kai ne insha Allah za mu dasawa a nan.
Kuma da ya yi halin shi ga maluma mana su ci gaba da yi.
Gaskiya.
Allah shi fahimtar da mu abin da yake son mu fahimta, kuma Allah shi ba mu damar aiki da aikin da yake son mu yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.